Hadiyatun minni, ya ce wannan kyauta ce zan baku masoya. Wa sirrun min al asrari, wani sirri ne daga cikin sirrika. Yace inda ma ta ta'arradu li mushkilatin wa turidu al khuruj minha, lokacin da ka faɗa wata matsala kake so ka fita, lokacin da kake da wata buƙata kake so ka samu buƙata, sai ya ce to ga duk girman buƙata, shine abin da wannan karatun aka yi masa take. Wato duk girmanta da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala zaka motsa ta da wannan aikin, insha Allah Tabaraka wa ta'ala zaka motsa ta. Da sirri ne na Salatul Fatih lima ughliq da kuma wata ƙasaitacciyar aya wadda take ɗauke da bushara. Tun a karanta ayan zaka ji cewan kana samun nutsuwa cewan lallai abun nan da kake, kaman ayan inna batsha rabbika la shadid da muka ba da aikin was sama'i zatil buruj. Wani ɗan uwa ya je ya nemo tafsirinta, shi tunda ya ji tafsirinta ya ji kuma abin da aka ce za ta yi, ya ce to wannan ba kyau. Saboda haka ya buga aikin nan na farko da ƙyar, amma kuma yana yin na kwana ɗaya ko kwana biyu ya sami wani gagarumin result da abin wato ta bature shock him, abin ya taɓa shi ƙwarai da gaske. Saboda haka haka yake, Alƙur'ani ya fi gaban haka. Mutane da yawa sun kikkira ni akan inna baɗsha rabbika la shadid. Kawai dai abin da muke so, kada ya zama zuciyarka akwai wani gilli ko akwai wani kwafiya, ka zama faratas zuciyarka take, baka jin haushin kowa, wanda yake cutanka ma so kake ya bari, kawai dai kai baka so ya samu nasarar cutar da kai ɗin. So in ya matsa kuma kai ka bashi da Allah yau, amma kai in a son samun ka ne ka fi so ya bari ya harkar sa kai harkar ka. Abin da nake so kowa ya sa a zuciyarsa kenan. To in kana haka, to in kana addu'ar karya maki, zaka ga da wuri tana tashi. Eh, za ga da wuri tana tashi. Ma'ana dai ka zama cewar wannan maƙiyin naka a baka zaɓi da ya ci gaba da ƙiyayyarka, kai wannan addu'ar ya kare ya shiga fitina ya wulaƙanta, da kuma a ce maƙiyin nan naka ya daina ƙiyayyarka ya shiga harkarsa ka shiga harkarka, wanne zaka zaɓa? Zaka ji cewa zaka zaɓi ya shige harkarka kai taka, ba sai ka masa ma wata baƙar addu'a ta faɗa mishi ba. To haka yafi, shine wato kyakkyawar zuciya kenan wadda babu gilli a cikinta. To wannan aiki na Salatul Fatih ne. Sayyid Abdulrahman a taskarsa muka ɗauko wannan aiki. Mun san yana da ayyuka da a gidan nan ba abin da za mu ce sai Allah ya saka masa da alkhairi. Yana cewa wannan wato hadiyatun minni, ya ce wannan kyauta ce zan baku masoya. Wa sirrun min al asrari, wani sirri ne daga cikin sirrika. Yace inda ma ta ta'arradu li mushkilatin wa turidu al khuruj minha, lokacin da ka faɗa wata matsala kake so ka fita, lokacin da kake da wata buƙata kake so ka samu buƙata, sai ya ce to ga abin da zaka yi. Takunu ala taharatin, da farko ka zama kana da tsarki, kana da tsarki, sannan kai alwala. Wa tusalli rak'atani lillahi bi niyyati qada'il hajati, sai kai sallah raka'a biyu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da niyyar biyan wannan buƙata da zaka zauna kai wannan aiki akai. Wa tajlisu makanak, sai ka zauna a inda kake. Wa taqra, sai ka karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sai ka karanta kafa 21. Idan ka karanta kafa 21 sai ka karanta wannan ayar, wa ma ja'alahu Allah illa bushara lakum wa litatma'inna qulubukum bih wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Nasara daga Allah take, gashi kuma ka zo kana nema. Wannan aya za ka karanta ta 71, sai ka sake yin Salatul Fati kafa 21. Ka buɗe da Salatul Fati 21, sai ka karanta wannan aya kafa 71, sai ka yi Salatul Fati kafa 71. Wannan aiki sai ka yi addu'a. Ana yin sa ko yaushe, ko da safe, ko da rana, ko da daddare, kuma so ɗaya ake yi. In ka maimaita wannan kuma kai ne kana da daman ka iya maimaitawa. Saboda haka ita wannan aya wa ma ja'alahu Allahu tana da tarihi, kissar Badar, ba mu so abin ya tsawo. Saboda haka insha Allah Tabaraka wa ta'ala wannan aka yi shi za a ji daɗi ƙwarai da gaske, za a ga abin da za a yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.